Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau dimanche ce, ranar Lahadi 23 ga wata na bakwai na Musulunci, Rajab, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 11 ga wata na 1 Janvier, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a musamman ma al'ummar mu ta ƙasar Nijar, na cikin gida da na waje, ko da wani lokaci kiran da shugabanninmu masu albarka, tun daga mai girma shugaban ƙasa Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tchiani, da ainihin wato muƙarrabansa suke kira cewa mu tahi tsaye mu ci gaba da addu'a. Mu tahi tsaye mu ci gaba da addu'a. Domin wannan addu'a ita ce takobin mumini. Wannan addu'a ita ce ta sa Nijar ta yi tsaye tsayin daka da cinanuwanta. Wannan addu'a ita ce Allah ya buwayar da ƙasar Nijar da ita. Maƙiyan ƙasar Nijar, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa suka kasa yanda za su da ƙasar Nijar, ta zame musu ƙashen bakin tukunya. Allah ya sa ta ci gaba da zame musu ƙashen bakin tukunya. Sakamakon wannan, 'yan uwana musulmi, ko da wani lokaci muna kira da babban murya cewa mazanmu da matanmu su dinga yin addu'o'i ga ƙasar Nijar. Kai ɗaya a cikin gida, a cikin sallah, a cikin sallar nafila, a cikin sallar dare, kowane lokaci ka samu iko ko ki samu iko, to ku rinƙa yin addu'a ta fata alkhairi da zaman lafiya ga wannan ƙasa tamu ta mai albarka, ƙasar mu ta Nijar. Kuma Allah ya yi muna maganin dukkan wani shaiɗani da yake ƙoƙari ya tada fitina a ƙasar mu ta Nijar. Allah ya muna maganin dukkan wasu 'yan ta'adda da masu ba su goyon baya da masu haɗa kai da su da suke ƙoƙarin kutsowa a ƙasar Nijar domin su zo mana da ta'addanci. Allah ya tona masu asiri, Allah ya ƙasƙantar da su duk duniyar da suke. Wannan addu'o'i wannan muke buƙata ko da wani lokaci a riƙa maimaitawa. Saboda haka ni ga ya dace yau in baku wani sirri na sunan Allah, wanda wannan sirri na sunayen Allah ya tabbata na daga harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cewa duk wanda zai yi addu'a ya karanta wannan sunan Allah, to iya roƙi Allah maɗaukakin sarki alkhairin duniya da lahira, Allah yana amsa masa. Saboda haka hadisi ya tabbata a cikin Sunan Ibn Majah, hadisi na 3856. Ana fahimta ku? Ya kuma tabbata a cikin littafin Tabarani fi Mu'jamil Kabir, wato hadisi na 7925. Ya tabbata a cikin littafin Mustadrakul Hakim, hadisi na 1861. Ya tabbata a cikin Sahihu Jami, hadisi na ainihin wato 979. Yana na a cikin Silsilatul Ahadisu Sahiha, hadisi na 746. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: Ismullahi al'azam allazi idza du'iya bihi ajaba fi suwarin thalas. Suna Allah mafi girma wanda in aka roƙi Allah kai tsaye Allah yana amsawa, yana cikin surori guda uku, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ka samu wa'annan littafai na hadisi, wato zaka ga wannan hadisai da izinin Allah. Na farko cikin Suratu Al-Baqara, aya na 255, Ayatul Kursi kenan. Na biyu cikin Suratu Ali Imrana, aya na 1 da aya na 2.
Na uku cikin Suratul Taha, aya na 111. Wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sunayen Allah na mafi girma wanda duk ya roƙi Allah da su kai tsaye, ka yi karanta su, ka yi salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kan roƙi Allah, to Allah yana amsa addu'a. Na farko Ayatul Kursi, aya na 255. Ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ita ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wannan shine na farko. Sai wasu suka cewa ana iya a tsaya bakin Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wannan hayyul qayyum shine sunan hayyul qayyum. Wasu malamai suka ce a'a, duka gaba ɗaya zaka karanta Ayatul Kursiyu, saboda ita Ayatul Kursiyu gaba ɗayanta tana nuna ɗaukaka Allah da buwayarsa da tsarkin mulkinsa da ƙarfin ikonsa. Dukkanin Ayatul Kursiyu haka take nunawa. Ana fahimta? Saboda haka malamai suka ce zaka karanta Ayatul Kursiyu gaba ɗaya. Na biyu shine Ali Imrana, aya na 1 da na 2. Ba'da bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, sai ka ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Shine kenan alhayyu alqayyum. Duk Alqur'ani kaf wuri uku ne wannan alhayyu alqayyum yanzu. Sai kuma can cikin Suratul Taha, aya na 111, sai ka karanta ta ba'da bismillahir rahmanir rahim wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Kaji ko? Gashi wa anatil wujuh lil hayyil qayyum, kenan al hayyu al qayyum har yanzu. Can cikin Suratul Ali Imrana, Allahu la ilaha illa huwa al hayyu al qayyum. Can cikin Suratul Baqara, Allahu la ilaha illa huwa al hayyu al qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala nawm. To wannan su ne sunayen Allah mafi girma waɗanda suka tabbata daga bakin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sahahahu Albani, kuma Imamu Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisi a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha cewa duk wanda zai yi addu'a, zai roki alkhairin duniya da lahira, to na farko ka karanta wa'annan sunayen Allah. Kana iya ka karanta Ayatul Kursiyu, ka karanta wannan cikin Suratul Ali Imran, ka karanta wannan cikin Suratul Taha, sai ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan kin gama salati, sai ki roki bukatanki. Kana iya ƙara maimaitawa, kana iya ƙara maimaita. Ana son in ana addu'a a maimaita su uku, ya yi ƙarhin karɓuwa. Ana fahimta? In ka yi abin nan da ka faɗi, kuma ka ƙara maimaita shi, ka ƙara maimaita shi har su uku. To wannan duk wanda yake yin haka, insha Allahu abin da kake da buƙata na alkhairin duniya da lahira, Allah yana amsa maka da kyaukyawan niyya. Saboda haka ƴan uwana musulmi, kira da babban murya da muke yi ga al'ummar mu ta ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, wannan ƙasa tamu mai albarka tana cike da maƙiya. Wannan ƙasa tamu mai albarka, idan maƙiya suna bisa gare ta. Wannan ƙasa tamu mai albarka, Turawan mulkin mallaka sun haɗa kai da wasu miyagurbin mutane a cikin ƙasashen Afirka, da wasu miyagurbin mutane a ƙasar mu ta Nijar, lalatattu waɗanda suke so su ga ƙasar Nijar ta birkice. Allah ba zai taɓa ba su nasara ba da izinin Allah. Saboda haka muddin kuna tsaye tsayin daka, muddin jini na gudu a cikin jiki, mu tahi tsaye tsayin daka mu roƙi Allah. Allah ya yi muna alƙawalin zai amsa mana, kuma Allah ya tabbatar da cewa addu'a wanda ake zalunta karɓaɓɓa ce. Du'a'ul mazlum mustajabatu. Addu'a wanda aka zalunta karɓaɓɓa ce.
Hamma Annabi ya ce, Allah ya ce a cikin hadisul qudusi: "Wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin." Ina rantsuwa da izzata, ina rantsuwa da buwayata, kai wanda aka zalunce ka sai na taimake ka. Da haka ƙasar Nijar zaluntar ta ne ake yi, kuma ana so a ci gaba da yi mata danniya, a ci gaba da zaluntar ta. Allah ba zai rena ba. Saboda ku tashi tsaye tsayin daka, ku ci gaba da yin addu'o'i, ku zub da abin da ke da kwai tsakaninku na ƙiyayya. Maƙiya Allah da 'yan siyasa suna kukkutsawa, suna ƙoƙarin su yaɗo muku ƙabilanci da bambancin ra'ayi da bambancin yare. Ku koma wannan ɓangare ku ta cin kanunku, su samu damar da za su kutsowa su fatattake ku gaba ɗaya. Babu ruwansu da cewa wanga buzu na, wanga bazabarme na, wanga bahaushe na, wanga kaza, wanga kaza, babu ruwansu da wannan. Ana fahimta? Saboda ku tashi ku zub da wannan ƙabilanci da bai da kyawu. Ku koma yin fata alkhairi da addu'o'i na ƙwarai ga ƙasar ku ta Nijar, da kira da waye ma al'umma kai su san muhimmancin ƙasa, kuma su san abin da a kansu na nauyi na yin addu'a da kuma nauyi na duk abin da sun ka gani ba su yarda da shi ba, su yi ƙoƙari su sanar da jami'an tsaro. Wannan ita ce mafita a gare mu, 'yan uwana musulmi. Allah ka taimaki ƙasar mu ta Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka shimfiɗan mana arziki a ƙasar Nijar, arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana. Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Président de la République du Niger, Allah ka tsare mana shi, Allah ka karfafe sa, Allah ka taimake sa, Allah ka kiyaye sa da kiyayewarka, Allah ka tsare sa da tsarewarka, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah kakkabar sa da iyawarsa. Maƙiyansa na bayyane da na ɓoye Allah ka karya masa, maƙiyansa na cikin gida da na waje Allah ka karya masa, maƙiyansa jar fata da baƙar fata Allah ka karya masa, Allah ka tsare sa gaba gare sa, Allah ka tsare sa baya gare sa, Allah ka tsare sa dama gare sa, Allah ka tsare sa hagu gare sa, sama gare shi Allah ka tsare mana shi, ƙasa gare shi Allah ka tsare mana shi, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.